To sai sako da muke da shi kamar haka. Malam Usman, ban sani ba ko ya samo mana labari. An gane? Eh? Ƙarfe 10. To, da alama dai ba labari kenan. A.
Daren 29 ke za a ga.
Eh?
Daren 29.
Ba labari ko? To, magana ta ƙarshe da za mu rufe da ita, saƙuna ne kamar haka. Kowa ya san cewa yanzu wannan kusan shine zango na ƙarshe. An yi zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisu, an gama, sai zaɓen gwamnoni da 'yan majalisu na jiha. Daga shekara ta 2015 zuwa yanzu, lallai duk mutumin da ya kalli yanayin da ake ciki, mun fahimci cewa tsayawar da muka yi da jajircewar da muka yi, muka ce ba za a yi siyasa ta jam'iyya ba, sai dai siyasa ta cancanta. Tare da wasu a baya abin bai masa daɗi ba, sun jefe mu da kalmomi munana miyagu, amma da yake gaskiya ce, in kuka lura al'umma ta fara dawo ma wannan yanzu, ta yadda dole nan gaba a koma siyasa ta cancanta, ba siyasa ta ba ta jam'iyya. Don wannan shi kaɗai ne zai fidda mutane, shi kaɗai zai taimake su. Idan ba haka ba, macucin da ya gama cuta a nan, to shine kuma zai fita ya je gobe ya sa rigar wata jam'iyya. In wata jam'iyya ta fito ana yayi, amma in ɗan takara yawa mutane abin da ya dace lokacin da yake kan kujera, kowace jam'iyya ya koma, to mutane su bi shi, dan dama aiki suke so ba jam'iyyar ba, ko kuwa? To wannan abin mun fahimci ya yi tasiri cikin shekara 8 ɗin nan, kuma za mu ci gaba da tsayin mai daka da jajircewa akan wannan da izinin Allah. Abu na biyu, muhimmancin imani da ƙaddara ga kowane musulmi. Mutum bai da za a iya zama musulmi dama sai ka imani da ƙaddara. Ita kuma ƙaddara tana zagayawa, tana da rukuni guda huɗu duk abin da zai faru a doron ƙasa. Na farko akwai al'ilmu, kafin abu ya faru Allah ya san zai faru. Na biyu akwai alkitabatu, Allah ya sa an rubuta abin. Na uku akwai almashi'atu, ganin damar Allah subhanahu wata'ala. Na huɗu at-tanfizu, zartar da wannan abu. To da abin da Allah ya samar wannan sharaɗin guda huɗu, to sai ya tabbata tabbatar da babu kuma wanda isa ya ture shi. Abinda Allah bai samar wannan sharaɗin guda huɗu ba, wallahi duk yadda za ka yi ƙoƙari wajen sai ya tabbata, ba zai tabbata ba. Wannan shine. A ƙarƙashin wannan abu na uku, na saurari jawabin ɗan takarar gwamna a jihar Katsina, Dikko Raɗa. Ya ce ya je ya yi addu'a kafin wannan, ya roƙi Allah har a ɗakin Ka'aba, ya ce Allah, in abin nan ba zai zama alheri ba, Allah ka ba wanda zai zama, Allah in kuma ban iyawa, Allah ka ba wanda zai iya. Kaga shi Allah ya yi, ya ba shi ko? To Allah ya sa abin da ya roƙa ɗin ya zama haka. Ko ba komai, daga shekara ta 2014, 15 zuwa yanzu, mutane sun fara koyon tauhidi. Da ka ga yanzu ana cewa Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Amma a nan masallacin ne fa zan ga masallar asuba in yi nasiha shekara ta 2015, in na ce Allah ya zaɓan mana mafi alheri, wani da an fita wajen masallacin nan sai ce kaga munafunci ko? Sai an tsaya ma ana ɓata lokaci ana roƙon wani mafi alheri bayan kowa ya san mafi alherin nan. To amma yanzu kaga an fara cewa Allah ya zaɓan mana mafi alheri ko? To ko ba abu ga abin da muke so, in mun yi addu'a mun ce Allah ya zaɓa, in ya zaɓa, Allah dai aikinsa da yake babu sabo. Mana duk abin da kaga Allah yana gudanarwa a aiki, dama tintina a tsare yake, haka yake gudanar da aikin. Kuma yana da alhikimatul baliga, yana da alhujjatu tamma, yana da alhikimatul baliga, yana da alhikimatul baliga, sannan yana da ainihin wato hujja wacce take cikakkiya. Shi yasa in yayi abu da dalili yasa ya ce la yusalu amma yaf'alu. Shi kada wanda ya tambaye shi me yasa yayi kaza, amma mutane ne su in sun yi abu sai an tambaye shi. A ƙarƙashin wannan abu na huɗu, dole ka jinjinawa Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Shi ma ya roƙi Allah, ya ce in abin zai zama alheri Allah ya bashi, in ba zai zama alheri ba Allah ya yi.
Allah ya kautar masa da shi. To ta yi ba mamaki abin da iroƙa ɗin da ba zai zama masa alheri ba, Allah Maɗaukakin sarki ya yi mai ya tunkuɗe masa abu. To wannan shine tarbiyyar da ya kamata hatta masu neman makaman su samu lokacin da suke nema. Ba idan mutum ya rufe bai zama to noma ta hau, ya zama to yana neman siya hau kujera ta kowane mai yanayi. So da ba duk abin da kake so ba ne a rayuwa yake zaman maka alheri, kamar yadda ba duk abin da kake ki ba ne yake zaman maka ba. Shi yasa Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Za ku iya san abu, abin da kuke so sharri ne ba ku sani ba. Za ku iya kin abu, abin da kuke ki kuma mai alheri ne. A wani wajen ma Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan katira. Kuna iya kin abu, sana abin da kuka ki din Allah ya kawo alheri mai yawa a ciki. To shugabanni a lokacin da suke nema, lallai wannan yana cikin addu'ar da ya kamata su ci gaba da yi da wanda suke goyon bayan su. Idan abu zai zama alheri ga wani, Allah ya bashi. In ba zai zama ba, Allah ya bayar da shi hannun wanda zai zama mai, wanda zai zama alheri. Sana abu na gaba wanda shine na biyar, wanda aka ainihin wato zaɓe su a yanzu. A ɗazu na ga rubutun wani ɗan uwa: shin wanda ya ci zaɓe da wanda ya faɗi, wa ya kamata a wa murna, wa ya kamata a tausayawa?
Ya kamata a tausaya ma wanda ya ci zaɓe, wanda ya faɗi murna.
Eh? To wanda ya ci zaɓe, idan muka kalli girman amana, wallahi tausaya mai ya kamata yi. Wanda ya roƙi Allah ya ce in abu ba alheri ba ne Allah kada ya bashi, sai bai bashi ba. Na Allah shi ya kamata a yi murna, shi da ya roƙa cewa in ba alheri ba ne Allah ya tunkuɗe mai. To inda a ce mun fahimci girman amana, lokacin duk da aka ce ga nauyi na shugabanci, wallahi tausaya mu wanda ya ci ya kamata mu. Yanzu ka kalli ɗimbin jihar Kaduna, tana da mutum miliyan nawa? Eh? Kano tana da mutum miliyan nawa? Eh? Wani miliyan 11 a lissafin da kenan. To yanzu a ce duk jama'ar Kano da na ƙauye da na birni ka shugabance su, kuma akwai ranar da Allah sai ya tsayar da ka ya tambaye ka akan amanar su. Kaga ya kamata a tausaya ma. Yanzu Buhari ya gama shekara nawa? Najeriya tana da mutum sama da miliyan 200. A ce a korar da za ka tsaya gaban Allah ya tambaye ka amanar mutum miliyan wajen 200, kai ka san akwai rigima a lahira. So lokacin da aka ce ga wani ya ci zaɓe, ko da mun taya shi murna ta wani ɓangare, la'akari da ya saka wata buƙata a gaba yana so ya samu, ya samu, to kuma mu tausaya masa ta fuskar amanar da zai ɗauka ta al'umma. Dan ba duk wanda suka ɗauki amanar nan ba ne za su iya sauke ta. Dan dama ɗabi'ar ɗan adam, Allah ya cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Allah sai ya ce wa hamalaha al-insanu. Da aka bujiro da amana da sammai da ƙasai, cewa suka yi ba za su iya ba. Amma ɗan adam izo ikin kima kinkin kinkin, ya ce ya ji ya gani zai iya. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Haka ainihin wato ɗan adam yake. To wannan ya zamanto shine abu na gaba. A sana abu na gaba, wanda duk suka ci zaɓe, to ya kamata su sani cewa a lokacin da suke neman kujera suke da alaƙa da wata jam'iyya. Sanda aka ayyana su aka ce su shugabanni ne, ba magana ake ta wata jam'iyya ba, magana ake yanzu ta su shugabanni ne. Da wanda ya zaɓe su da wanda bai zaɓe su ba, kowa akwai amana akan shi na su yi masa adalci. Mun kuma son zuciya da zalunci ya shiga, wallahi akwai ranar da Allah sai ya tsari yayi mai. Saboda haka muna kira ga duk wanda suke ganin sun yi nasara, su sani cewa lokacin da suke neman kujera suke yan wata jam'iyya, amma sanda suka zama shugabanni su ba yan wata jam'iyya ba ne, su shugabanni ne nawa? Na al'umma. Da ɗan jam'iyyarsu da wanda ba ɗan jam'iyyarsu ba, to akwai nauyi da ke kansu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Da wanda ke addininka da wanda bai addininka, akwai amana da Allah ya ɗora. Shi yasa za mu ga cewa Allah da ya tashi cewa inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila me, sai ce wa idza hakamtum bainan nasi, sai ce in za ku yi hukunci tsakanin wa mutane, wanda annasu din ya ƙunshi musulmi Da wanda ba musulmi, ya ƙunshi wanda ke jam'iyyarka da wanda baya mai. Da Allah ya saukarwa da Annabi littafi cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Mun saukan maka littafi ne dan ka yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Mutanen ya ƙunshi musulmi da wanda ba musulmi ba, ya ƙunshi wanda ke jam'iyyarka da wanda ba jam'iyyarka ba. Don haka shugabanni akwai buƙatar a sanar da su wannan su sani. Sannan magana ta kusa da ƙarshe shine, a diyar da yanzu kake neman kujera, wani ya adawa da kai, ya ƙulla maka sharri, ya yi duk abin da zai maka, na tabbatar da wuya idan an ƙulla maka sharri da adawa irin yadda aka yi wa Annabi Yusuf. Farko ba mitin aka yi ba a kashe shi, aka je aka ɗauke shi aka jefa shi mai rijiya, wanda ya sa aka ɗauke shi daga nan aka sayar da shi mai bawa, mata suka zo suka tasa shi mai gaba, daga nan ya tafi ina? Prison. Ai ƙarshe dama a ce adawa wani ya ƙulla maka shari'a kai ka gidan yaro ko aka zo duk aka yi wannan aka gama. Da ya zo ya samu dama, lokacin da ya zo ya samu dama da ƴan uwan suka zo, ba cewa suka yi ƙalu a innaka la'anta Yusuf ba, kai na Yusuf? Ya ce ana Yusuf. Dan ɗan uwansa ma sun mai sata, sun mai sharrin cewa yayi me, yayi sata. Shi yasa suka ce in yasriq faqad saraqa kullu min qablu. In wannan yanzu ya taɓa yin sata, ai dama yana da wani ɗan uwa da ya taɓa yin sata, suna nufin shi Annabi Yusuf ɗin. Fa asarraha Yusuf fi nafsiha walam fi nafsihi walam yubdiha lahu, qala antum sharrun makana. To amma daga baya da ya samu dama, ce musu yayi, suka ce a innaka la anta Yusuf, kai ne Yusuf? Yace qala ana Yusuf wa hadha akhi, kuma qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiyu ajra al-muhsinin. Me suka yi? Suka ce qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya ɗora ka akan mu, wa in kunna la khati. Me ya ce musu? Ce musu qala la tasriba alaikum al, ba wani zargi tsakanina da ku, ya gafiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahim. To shi yasa zaka ga da Annabi ya samu dama ya shiga fatahu Makka, abin da ya dinga yi kenan, yana mutanen da ake tsammanin sun ɗauki dogon lokaci suna rigima da shi, in ya samu dama kashe shi zai yi. Amma a ranar ya dinga cewa man da kala dara fulanin, wanda ya shiga gidan wane ya tsira, wanda ya shiga gidan wane ya tsira. To a lokacin yanzu kai bayan Allah ya baka dama ka kai wanda ka fahimci sun maka adawa, ce musu ya kamata kai la tasriba alaikum al-yau ya gafiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahim. Yawa, tunda dai Allah ya samu kai, to maganan adawa bata taso ba. Yadda za a zo a gina ja a taimaki al'umma shi ya kamata a yi. Wannan shine abin da ya kamata a ce shugabanni sun kiyaye da makamantansu. Abu na ƙarshe, wayanda suke tashi idan suna neman gwamnati, in a jihar Kaduna ne, sai gwamnatinsu ta kai labari, sai wasu mutane wanda suke ganin gwamnatinsu ba ta kai labari ba suna nema, wallahi duk wanda ya tashi ya je lalata dukiyar wani ko ya ci mutuncin wani, yana cikin abin da Annabi ya faɗa a Hajjatul Wada'i, ya ce inna amwalakum wa a'radakum haramun alaikum, dukiyarku da mutuncinku haram ne, kamar yadda haramci yake na taɓa ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wata kuma mai alfarma. Saboda haka za ku ga abin da yake faruwa yanzu a wasu jihohin, idan su wane yanzu su suke da gwamnati an samu matsaloli, to da mun ji labarin an sanar cewa wane ya ci zaɓe, sai mu ce to bari mu je mu kai hari gidan wani. Ai kun ga an fara kai hare-hare wasu gurare ko jiya na samu labari akwai wanda an ji a wata jiha da aka je an kashe shi, an kashe maman shi a jiya. To kaga irin wannan, saboda Allah. Saboda haka ya kamata mutane su sani, musamman matasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wai musulmi dan uwanka ba saboda kuna da saɓani da shi na jam'iyya, wallahi ko arne ka je ka ci dukiyar shi ka lalata ta ta inda bai kamata ba, na rantsi da Allah, Allah ba zai ƙyale abin ba sai an yi hisabi gobe alkiyama. To da haka mutane su kiyaye wannan. Kuna goyon bayan wani, Allah ya sa ya samu nasara, da ku gore ma Allah ta hanyar aiki mai kyau, sai ni'imar ta tabbata. In ba haka ba, shi ma Allah yana iya juya abin ya zama masifa a kanku. Ba na tsammanin akwai ɗan siyasa a Najeriya da zai samu nasara ta hanyar zaɓe a yi murna irin yadda aka yi murna lokacin da Buhari ya ci zaɓe. Akwai shi? Amma daga baya fa Akwai mutanen da ni na san a wajen murnan ko cikin satin nan na ba da labari a wajen karatu a Zaria. Ina zaune na ga wata yarinya 'yar shekara 15 ta zo gidana. Da ta zo gidana, zan fita ne, sai na ganta tana cin abinci. Sai mata na ke min bayani cewa wannan yarinyar tun daga Nasarawa za ta tako, ta tsallako gada, ta shigo Kinkinau ta zo. Kawai abin da ya kawo ta, ta zo ne tana so matana za ta yi mata aiki, za ta ƙwanƙwasa gida ne cewa da Allah inda aikin da za ta yi a ba ta aikin ta, in ta gama a ba ta abinci kawai ta ci ta koma inda ta fito. Haka aka yi. Lokacin da ta fara zuwa gidana, ko hijabi babu a jikinta. Yarinya na ita ta ɗauki hijabi ta bata ta saka. To sanda mata na ke mun bayanin condition ɗin da yarinyar take ciki na rayuwa, wallahi sai da na zubar da hawaye. So da abin da na kalla, yarinya ce matashiya, shekarunta ya kai 15. Kawai za ta zo gida ta ƙwanƙwasa ne, abin da take so shine ta yadda a yadda a ba ta dama ta yi aiki a gidan. Abin da take so ko in ta gama aiki a zuba mata abinci ta ci ta koma. To yanzu misali inda safe ne aka zuba mata abinci ta ci, ce aiki da safe, ta ci na safe, ta ci na rana, ai ba za ta zauna ba, nan da daddare za ta koma ko? To waye zai bata abincin daren ta koma? Waye zai bata? To shine sai na ce a tambayi yarinya. Babanta na nan, mamarta na nan, kuma tana da sauran ƙanne guda uku, su ne na huɗu. Da baban na sa aka kira shi ya zo wancan tun 2015 da aka ci zaɓe, garin murnan an ci zaɓe, wani zai kwashe shi da mota ya kakkarya shi. Shikenan, daga nan sai ya zamanto ya sana'ar da aka ɗauki dogon lokaci ana jinya, ya sana'ar da ake sai ya zamanto babu halin da za a yi mai a yi sana'a. Sai ya zamanto an waye gari, ka kalli yadda ya haifa, saboda waccan matsalar da ya samu bai iya riƙe ta. Don Allah, wace irin rayuwa ne? To sanda za ka ce wa mutane ko munna aka ce wani abu ya faru, maimakon a zo gari a ta guje-guje da mashin da motoci a yi karo wasu su kakkare, a'a, ka faɗi ka yi sujudu shirin farko, ka gode ma Allah akan wannan. To wani sai ga in ka ce wannan, sai ga ai bakin ciki kake da wani, shi yasa ka ce ka si gudu da mashina da motoci a cikin gari. Kaga wannan shine tunanin mutane. So amma shi ma wannan din zaka ga a hankali yana shiga mutane, tunda zaka ga manyan mutane da dama yanzu ko a gaban TV in an ba da labarin wanda suke su ya ci zaɓe, suna faɗuwa su yi ma Allah mai sujjada. To nan gaba abin da ya kamata mutanen gari su kiyaye, duk lokacin da labari ya zo kuna goyon bayan wane, wane ya kai ga nasara, ba shiga gari ya kamata ku yi ba. Wanda duk kuke ganin kuna da matsala da shi, dan adawa ku ne, ku ce to bari mu banka wa gidansa wuta, bari mu je mu kwashe dukiyarsa. Na rantsi da Allah sai kun biya ta a lahira. In a nan duniya ba wanda zai wani abu, alkiyama Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma, babu zalunci. Saboda haka daga ƙarshe, tun da gobe ma akwai inda muke jiran sakamako ya kammala, nan garin Kaduna ma an ce bai kammala ba ko? Eh, a'a, to ai tunda ba a sanar ba kar a yi.
Kowa ya sani, amma dai a jira.
Wanta zairu, to za mu jira dama da nan da Zamfara muna nan muna ta jiran mu ji sakamako insha
Kuma mutum bai ji na malamai ba, zai ji ta malam Nasiru.
In mutum bai, in dai a nan Kaduna ne, in mutum bai ji tamu ba, Zai ji wa'azin Malam Nasiru.
zai ji wa'azin.
To dama wa'azi biyu ake wa mutum a rayuwa, ko mu ja maka Qur'ani da hadisi, in baka ji wannan mato sai ka jira wanda duniya za ta yi maka. Ran da duk kuma ka sake duniya ta yi maka wa'azi, ka yi me? Ka shiga uku. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ragowar bayanan a jira sai gobe. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.